Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar gangan kashi na huɗu. Haka har aka gama suka dawo falo, Ammi da Abu sai ta suke da fira don ta saki jiki. Sallar la'asar ce aka kira, hakan yasa suka tashi kowa ya nufi ɗakin shi don yin alwala su tafi masallaci. Ita ma 'yar gangan ɗin ɗakin da ɗazu Ammi ta kai ta, ta je ta yi alwala a nan. Ga prayer mat nan ta yi sallah. Shiga ta bayin ta yi ta yi alwalar. Fitowa ta tana karewa ɗakin kallo sosai, tsarin ya tafi da ita. Hijabi ta ɗauka ta fara sallah. Kafin ta gama Ammi ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kayan zaƙi dangin su sweet da biskit. Bayan ta gama ta dawo gefen Ammi ta zauna, miƙa mata kayan ta yi a hannunta. Ammi ta tana cewa, "Na san kayan nan sun takura ki, ki buɗe wardrobe ɗin nan akwai kaya ki sanya wasu." Ta faɗa tana barin ɗakin don ta bata guri. Kamar ta san abin da ke ran take na aiko da sauri ta buɗe wardrobe ɗin, ganin kaya kala-kala a jere, ga kuma kalar kayan da ta fi son sawa. Hakan yasa ta fitar da kayan ta sanya abinta, gadonta ta ɗane abinta. "Yusuf, kaga irin abin da ta yi min, kuma na rantse sai na ɗauki fansa." Kallon shi Yusuf ɗin yayi yana cewa, "Ka san ta ne ko ka san sunanta kuma wani abu nata? Ka san ta ne ko ka san sunanta ko kuma ka san wani abu nata da zaka ce zaka ɗauki fansa?" Tunani ya fara, can kuma sai ya ce, "Yes, ta ce min sunanta 'Yar Gangan. Wai duk abin da zan yi in je in yi, in tura wanda zai rama min." Bai lura da fuskar Yusuf ba, da a ce ya lura da hakan da bai ci gaba da maganar da yake yi ba. "Kai ka san wace ce 'Yar Gangan da har zaka ce zaka yi faɗa da ita? Kai rashin sani ya fi dare duhu," cewar Yusuf yana yi ma Kasim wani kallo. "Wace ce ita to da har ba zan iya rama abin da zai yi min ba?" Kallon baka da hankali Yusuf ya mishi kafin ya ƙara cewa, "Ita fa 'yar daba ce, sannan kuma ita ce 'ya ɗaya tilo ga Alhaji Usman mai gwalagwalai. Shi yasa take yin komai dan ta san ba komai ba ne. Shi yasa take yarda ta ga dama dan ta san babu abin da za a yi mata a cikin ƙasar nan inda mahaifinta na nan." Kallon shi Kasim yayi. "To suna da wannan kuɗin mai ya ja mata yin dabanci? Ai ni ne wallahi ba ma zan zauna a wannan ƙasar ba." Tsabar baƙin ciki ba ta iya cewa komai. Tashi ta ta shiga toilet, wanka ta ta ɗauro alwala ta fito. Shiryawa ta cikin doguwar riga ta kanti blue, ta bala'in yin kyau, sai ta koma tamkar Balarabiya. Fitowa ta yi falo, jin bata ji motsin kowa ba ne yasa ta haura saman ɗakin Ammi dan ta leƙa kicin, bata ganta ba. Hakan yasa ta haura dan ganin ko lafiya. Abu ta iske zaune shi da Humaid, ita kuwa Ammi tana kan bed ɗinta kwance. Karasawa ta yi tana gaisar da ansa mata suka yi. Ammi ce ta miƙo mata hannu, hakan yasa ta ƙarasa gurinta da sauri. Zama ta yi kusa da Ammi tana kallon kafar Ammin da aka ɗaure da bandage. "Ammi, menene ya samu kafarki?" Ta faɗa tana kallon kafarta. "Na ɗan ji ciwo ne ɗazu," ta faɗa tana shafa mata kai. "Allah ya ƙara sauƙi," ta faɗa tana ƙara gyara zamanta. Shi ko tun da ta shigo ɗakin ya daina sakar shakar numfashi mai daɗi a cewar shi, shi yasa ko kallonta bai ba. Daga ƙarshe ma tashi ya bar ɗakin. Yadda bai kalle ta ba haka ita ma ɗin bata kalle shi ba. "Ammi, mai za a dafa?" Ta yi maganar tana ɗan kallon Ammi. Da kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa tana jin jiki. "Ki je ko jollof ɗin taliya ne ki," ta faɗa tana ɗan yi mata murmushin ƙarfin hali. Tashi ta ta fita. Kicin ta nufa kai tsaye. Special Irish ta da jollof ɗin taliya da farfesun hanta da lemun kwakwa. Sosai ta shirya komai cikin ƙwarewa kuma a tsaftace. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi komai ta gama. Cikin kula ta zuzzuba ta je ta jera kan dining. Sama ta koma don ta gaya wa Ammi cewa ta gama. Gaya mata ta to shi kenan, je ki huta kafin lokacin dinner ɗin yayi, ta faɗa tana kallon ta da murmushi mai bayyana tsananin tsantsan ƙauna da take yi mata. Fita ta yi ta koma ɗakin ta, wanka ta sake yi, tana fitowa kaya kawai ta zumbula ba ko ɗan shafa mai. Falo ta fita, jin buruntu ne yasa ta kallon dining ɗin. Ai kuwa zaune yake ya tisa abinci gaba sai har yake. Sosai ta yi mamaki don ita a iya saninta baya cin abinci sai na Ammi. Hakan ne yasa ta ji mugun mamaki. Kallonta ta dawo da shi cikin falon, Ammi ta gani zaune tana yi mata murmushi. Ita ma sakin fuskar ta yi ba kuma murmushin take ba. Karasawa kusa da ita ta yi, shafa kanta Ammi ta tana jero mata addu'o'i. Amsawa ta dinga yi a hankali. Shi ko kallon su bai ba, abincin gaban shi kawai yake ci, don abincin ba ƙaramin daɗi ya masa ba, don shi a tunaninsa ma Ammi ce ta yi shi, dan ya ganta zaune a falon kuma ita ta gabatar mishi da abincin, shi yasa babu haufi yake cin abincin. Fira suka fara ƙasa ƙasa, can kuma Ammi ta ce, "Ki je ki zubo mana ai abincin mu ci a nan."
Ta faɗa tana bin yi mata murmushi. Hakan yasa ta miƙe ta nufi dining ɗin cikin tafiyar ta zaratan jarumai. Sai dai wasu daga cikinsu suna ba da ƙarfin gwiwar kawai su je su kai musu harin. Suna cikin tafiya ne suka haɗu da dabar 'yar gangan, sai dai babu ita a cikinsu. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Oga Firit, Oga Firit, ka san yadda za mu yi yanzu dai mu je mu kai musu hari. Kaga yanzu ba za su iya da mu ba, tunda kaga babu ogarsu, sannan kuma babu Arne da Jagwal. Ka san dama su ne ƙarfin dabar," ya faɗa da irin maganar su ta 'yan daba. "Eh, haka ne Oga Firit, haka ya kamata ai," ɗaya daga cikinsu shi ma ya faɗa. Sauran ma gaba ɗaya cewa suka yi, "Eh, haka ne oga." Haka ne yasa suka afka musu sosai, aka gwabza garza, aka gwaggwabza, kowa ya ji wuya, sai da kowa ya jigata tukunna aka ci su Firit da yaƙi. Hakan ne yasa suka gudu, ragowar su ba suka gudu. Rugawar su ba da daɗewa ba sai ga Arne da Jagwal sun zo gurin. Kwashe duk abin da ya faru suka yi suka gaya musu. Hakan ne yasa Arne kiran shugabar tasu a waya. Duk abin da su Firit suka yi suka gaya mata. Jin babu wanda ya ki rauni cikin mutanenta ne yasa ta ce, "Tunda babu wanda aka yi wa rauni, to ku ƙyale su, aniyar su ta koma musu can," ta faɗa tana kashe wayar. Jin abin da ta ce ne dan wayar a handsfree yake yasa su duk suka bar maganar a haka. Su kuwa su ganin abin da ya faru ne yasa suka fara tunzura. Wani daga cikinsu ne ya ce, "Mai zai hana, tunda mun san inda Rabe da Durusu suke, mu je mu dan tattafasa su. Ni da ma na daɗe da haushin Duru tun ba yanzu ba." Jin hakan ne yasa ogansu bai yi wani tunani ba ya amince da maganar tashi akan da daddare za su je su kai wasu Rabe da Duru hari. Hakan yasa suka fara shiri don kai harin. Da daddare ma girki ta yi musu mai rai da motsi, yanzu ma tare da Ami suka ci. Yanzu ma barke ciki ya kwashi abinci ya tashi ya gaba, ba kuwa tambayar wanda ya shi dai da ya shigo falo zai tarar da Ammi, sannan kuma ta yi mishi ta yin abinci. Shi kuwa ya barke ciki ya kwasa ya gaba abinsa. Ai kuwa hakan ce ta faru. Da daddare gurin 11 suka yi wa su Rabe dirar mikiya, ba shiri ba komai, amma sun yi ƙoƙarin sosai gurin ganin sun kare kansu. Sai dai wannan maganar da Hausawa suke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, hakan ya sa suka yi musu illa sosai. Shi kuwa wanda yake cewa dama yana jin haushin Duru, adda ya sa ba tausayi ko kaɗan cikin ran shi yasa aka riƙe mishi Duru ya yanke mishi kafa. Bayan barin su gurin sai ga tawagar 'yar gangan, don labari har ya riske su sosai. Suka shiga bacin rai da abin da aka yi musu, don ko ta ina ta ko ta tarihin Yam da ɓangaren su babu dabar da ta shahara wadda ba a iya kai mata hari ko an kai suke nasara, amma su ne wasu a jawo za su zo za su yi musu zagon ƙasa. Ɗaukar su aka yi aka tafi asibiti da su. Kafin ma a karasa asibitin Allah ya yi wa Rabe rasuwa, don haka aka juyo da shi gida. Shi kuma Duru aka karasa asibiti da shi. A gaggauce aka shiga da shi emergency room don a bashi taimakon gaggawa. Yana zaune a kan dining ɗin ta zo ɗibar abinci, sai da ta gama haɗa komai cikin tire ta ɗauka za ta bar dining ɗin. Ƙafa ya sa mata, ita kuma kwata-kwata bata lura da kafar da ya sa mata ba. Aiko da sauri ta saki tire ɗin da ke hannunta ta kama bazar da aka yi wa dining ɗin ƙawanya da shi a matsayin labule. Kallon shi ta ganin abincinta yake ci babu ko alamar shi yayi hakan, sai abin ya ƙara kular da ita. Sake haɗa wasu kayan ta ta kira mai aikin Ammi ta yi ta fara gyara gurin. Ita kuwa ɗaukar tire ɗin ta sai da ta bari ta zo dab da shi tukun ta sakar mishi wani ɗan madaidaicin glass cup, ji kake ta tsatsa ya tarwatse mishi kan kafa. Ƙara ya saki lokacin da ya ga jini har tsartuwa yake yi. Ita ko a jikinta. Wucewa ta yi falon da tire ɗin a hannunta. Ji ya yi ƙara jin karan ne ya sa Ammi tasowa da ƙyar ta nufo gurin shi. Ganin jinin ita kanta ta tsorata. Da sauri ta kira 'yar aikin ta ta ce, "Yi sauri ki ɗauko min first aid a ɗaki na," ta faɗa duk a rikice. Ganin yadda Amin ta rikice ne ya sa ta ji babu daɗi a cikin ranta. Tahowa dining ɗin ta ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun gurin. Ɗauko first aid ɗin ta da sauri ta kawo wa Amin. An sa ta da sauri tana buɗewa Ammi. Dressing ta fara yi masa cikin kwarancewa, shi kuwa sai cewa yake, "Ash, Ammi akwai zafi," har da yar kwallar azabar shi. Ganin hawaye ne a idon shi yasa ita ma Amin ta kasa iya riƙe nata hawaye. Yar gangan kuwa ganin yadda suka ruɗe ne yasa ita ma jikinta yin sanyi. Sannan ta fara jero mishi, amma ko kallon ta bai ba. Hakan yasa ta yi gum da bakinta. Abu ne ya shigo, ganin abin da ke faruwa ne yasa shi ma hankalin shi tashi. Sai sannan suke jera mishi yana shafa kan shi.
Lifiya a jikin abun kamar mai bacci. Hakan ne yasa suka zauna a gurin. Sai can kuma bayan Ammi ta gama yi mishi dressing ɗin, a hankali ya miƙe yana ɗingishi. Raka shi da ido suka yi, ita ma miƙewa ta tana yi wasu Amu sai da safe. Kowa ɗakin shi ya rufa ya yi shirin bacci ya kwanta. Washe gari Arne da Jagwal suna tattauna abin da ya faru jiya. Jagwal ne ya ce, "Wai ni kuwa ka gaya wa oga abin da ya faru?" Ya faɗa mata yana kallon Arne. "A'a, wallahi ban gaya mata ba. Ka san jiya da daddare lokacin da abin ya faru ba lallai ne a ce idon ta biyu ba," ya faɗa yana kallon Jagwal ɗin shi ma. Aiko ya ci a ce zuwa yanzu an sanar da ita abin da ke faruwa, ya faɗa yana zama kan ɗan dakalin da ke kusa da su. Ruwan zafi ta haɗa da ya ji su citta da kanumfari da na'ana'a. Bayan ya tafasa ta juye shi a flask, ta fere Irish, sai da ta ɗan tafasa shi tukunna ta tsane shi, ta yayyanka shi sala-sala, ta haɗa da kwai ta fara soyawa. Bread ta ƙara gasa musu. Sai da ta gama komai ta jera kan dining tukunna ta wuce ɗakin ta don yin wanka. Tana gamawa riga da skirt na atamfa ta sa. Ita dama bata taba zama ko dan kwali ba, bata taba zama da sunan ko ɗaura ɗan kwali ba. Mai kawai take shafawa. Yau ko man ma bata shafa ba. Ta fito falo, jikinta na yi mata kukan yunwa, cikin tana yi mata kukan yunwa. Zaune ta tarar da shi kan dining. Hakan yasa ta ɗan ɗibi Irish ɗin ta zauna kujerar da ke facing ɗin shi. Aiko tana zama ya jira kafar shi mai takalmi irin mai gurabu-gurabun nan kan tata. Ko damuwa ba ta yi da shi ba. Gani ko shi ko gani kallon shi ba ta yi ba ne yasa ya fara murtsuka kafar da takalmin kafar shi. Jin wata madarar azaba na kwaranyo mata tun daga kanta har zuwa yatsun kafarta. Tashi ta da sauri, jin ba za ta iya ɗaukar wannan azabar ba ne yasa ta miƙe. Tea na ga ta fara haɗawa, sai tururi yake alamar yana da zafi sosai.
Jin muryar sahibar tata ne yasa ta ɗan tashi zaune tana cewa, "Kina ina ne haka, Jiddo? Ɗazun na tashi Rabi take ce min kin fita, kuma na ga har yanzu baki dawo ba," ta faɗa da alamar damuwa a cikin maganarta har ma da fuskarta. "Wallahi Ammi, gani nan a police station ɗin Sabon Gari," ta faɗa da alamar ɗan ƙosawa da maganar. "Mai ya kai ki police station da wannan farar safiyar?" ta faɗa ta ɗan zaro ido waje, don ta ma san in dai Jidda ce za ta aikaci abin da ya fi haka har a kai ta can ɗin. "To shi kenan, yanzu bari in sa a zo a fitar da ke," ta faɗa tana kashe wayar. Kira na ga ta yi ta kara a kunne. "Hello son, kana ina?" ta faɗa da cikin damuwa. "Ammi, ina asibiti, akwai matsala ne?" ya faɗa a hanzarce don ya ji yanayin yadda ya ji ta yi mishi maganan ba yadda suka saba ba. "Yau please ka ƙarasa police station ɗin Sabon Gari, Jidda na can, ka yo belinta," ta ƙarasa faɗa cikin ba da umarni. Jin yadda ta ƙarasa maganar ya gane cewa umarni ne ta bashi. Hakan yasa ya amsa mata da, "Okay to Ammi, zan je din, amma yanzu ya jikin naki? Ina fatan dai da sauƙi sosai," ya faɗa cikin nuna alamar damuwa. "Kar ka damu, ni na ji sauƙi. Kai ya kafar taka? Yau ban ganka ba ma kwata-kwata, ya aka yi ne?" "Wallahi Ammi, na yi operation ne. Wallahi Ammi, wani operation ne ya fitar da ni yau da wuri, amma na ma kusa karasa, na ma karasa gama komai in na ma gama komai inda na kusan karasa komai in dawo. Yanzu ma patient ne suka yi min yawa, da tuni na taho dan na daɗe da gama tiyatar ma," ya faɗa cikin ƙosawa da shagwaba kamar wani yaron goyi. "Okay to shikenan, yanzu dai sai ka dawo," ta faɗa tana kashe wayar. Shi ma ajiye wayar yayi yana juyowa ya ci gaba da abin da yake. Kallonta kawai suke, suna son su ga uban waye zai zo ya fitar da ita. Ita kuwa ko a jikinta, don harkokin gabanta ma kawai take. Su kuwa suna cikin sel sai zazzara ido suke kamar na mujiya. Wani ma in ka kalle shi abin sai ya baka dariya da tausayi. In ka duba age ɗin shi, bai isa shiga wata ƙungiyar daba ba, amma ya ɗaura wa kanshi. Har ga Allah shi ya ma manta da wata Jidda da aka ce ya je ya yi belinta. A hankali yake tuƙi a motarsa yana sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Sai da ya zo dab da zai sha layin unguwarsu ya tuna da an ce ya je wani police station na Sabon Gari. Hakan yasa da sauri ya juya akalar motarsa ya yi reverse ta koma baya. Ai da gudu ya falfala da shi, cikin minti 15 ya karaso cikin police station din. Fita ya daga cikin motar ya shiga cikin police station. Ita kuwa ai har ta fita daga cikin hayyacinta, dan sosai take jin yunwa, don ko breakfast bata wani na kirki ba. Yana zuwa suka saki baki suna kallon shi, ganin wanda ya zo belin. Aiko abin sosai ya ba su mamaki. Bayani aka yi mishi bayani abin da suka yi. Aiko abin ya shakar da shi. Ƙarasawa ya yi kusa da ita, ba ɓata lokaci bai yi wata wata ba.
Ya kifa mata marin da sai da ta ga taurari a idonta, dan hannun shi zafi gare shi kamar wanda aka sanya ma rodi. Sosai marin ya kiɗima ta ya kuma gigita ta, sai dai ko a fuska ba za ka gane hakan ba, domin jaruma ce ta uban gari, dan ba komai ne duk tsananin shi zaka iya gani akan fuskar ta ba. Ko dagowa ba ta yi ba, bata kalle shi ba, jan hannunta kawai ya suka fita waje. Bayan ya gama settling ɗin komai, suna zuwa gurin motar ya buɗe, wani irin bankaɗa ta yi, ko ƙarasa daidaita zamanta ba ta yi ba ya rufo ƙofar da ƙarfi. Hakan ya sa ya datse mata yatsa. Aiko jini ne ya fara tatsatsuwa. Buɗe motar ta ta gyara hannunta, jini sai zuba yake. Shi kuwa bai ma lura ba. Buɗe motar ta ta gyara hannun nata da ɗan kwalin kanta ta fiddo ta ɗaura hannun nata da jini ke zuba. Shi kuwa ai faɗa ya fara yi mata ba ji ba gani. "Ke wace iriyar yarinya ce? Kin fi son ki sa a dinga zagin iyayenki, kina jawo musu magana kala kala. Yau ke ce wannan police station ɗin, gobe a wancan. Me kike son ki zama ne? Ki rasa abin da zaki yi sai harkar daba, dan dai ke ba kya ɗaukar kanki, baki ɗauki kanki da daraja ba. Yanzu kina tunanin wannan abin da kike kima ce da daraja ta ƴa mace?" Ya faɗa yana kallon kan hanya. Ita dai shiru ta, bata ce da shi komai ba, sai hanyar da take kallo. Dan juyowa ya